Bitar manyan labaran mako daga MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Majalisar Kano ta tattauna ƙudurin sanya Hausa a matsayin harshen koyarwa. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara tattaunawa kan ƙudurin da take neman sanya harshen Hausa ya zama harshen koyarwa a dukkanin makarantun jihar. Ɗan majalisa mai wakiltar Takai, Honorable Musa Ali Kachako, shi ne ya gabatar da ƙudurin domin inganta ilimi da kare harshen uwa a Kano. Majalisar Katsina ta nuna goyon baya ga tazarcen Gwamna Dikko Radda. 'Yan majalisar dokokin jihar Katsina sun bayyana cikakken goyon bayansu ga tazarcen Gwamna Dikko Umar Radda a zaɓen shekarar 2027. Sun bayyana hakan ne bayan amincewarsu da kasafin kuɗin shekarar 2026 da gwamnan ya gabatar, inda suka yaba da tsare-tsaren ci gaban jihar. Majalisar Dattawa ta amince da hukuncin ɗaurin shekaru 14 ga malamai masu cin zarafin ɗalibai. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da dokar da ta tanadi hukuncin ɗaurin shekaru 14 ga malamai ko jami'an makarantu da suka ci zarafin ɗalibai. Sabuwar dokar ta haramta yin jima'i, neman alfarma ko yin barazana ga ɗalibai. DSS ta kori ma'aikata 115 don tsaftace hukumar. Hukumar Tsaro ta Cikin Gida ta Najeriya, DSS, ta kori ma'aikata 115 bisa zargin cin hanci, rashin biyayya da aikata laifuka. Kakakin hukumar, Dr. Peter Afunanya, ya ce wannan wani ɓangare ne na gyaran tsarin cikin gida don inganta gaskiya da amana. Farashin man fetur ya faɗi, Dangote ya rage daga 877 zuwa 828. A karon farko bayan watanni, an samu sauƙin farashin man fetur a Najeriya bayan matatar man Dangote Refinery ta rage farashin daga 877 zuwa 828 kowace lita. A kasuwannin duniya ma, an samu mummunar raguwar farashin man saboda ƙarancin buƙata. Shettima ya wakilci Tinubu a taron sauyin yanayi na duniya COP30. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilci Shugaba Bola Ahmed Tinubu a taron COP30 da aka gudanar a ƙasar Brazil. Ya bayyana cewa Najeriya tana da goyon bayan matakan rage gurɓatar yanayi zuwa shekarar 2035, tare da kira da ƙasashe su wuce fatar bakinsu su ɗauki mataki na zahiri. Zohran Mamdani ya zama musulmi na farko da ya shugabanci birnin New York. A tarihin Amurka an samu musulmi na farko da ya zama mayo na birnin New York mai suna Zohran Mahmud Mamdani, ɗan asalin Uganda mai shekaru 34. Ya lashe zaɓen ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, inda ya kayar da ɗan takarar da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya mara wa baya. Cristiano Ronaldo ya ce lokaci ya kusa ya yi ritaya daga ƙwallo. Fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Portugal, Cristiano Ronaldo, ya bayyana cewa yana shirin yin ritaya daga wasa nan ba da jimawa ba. Ronaldo, wanda ke buga wasa a ƙungiyar Al Nassr ta Saudiyya, ya ce lokacin ritaya zai zama mai cike da tausayi har zan iya yin kuka. Paul Biya mai shekaru 92 an sake rantsarwa a matsayin shugaban Kamaru. A ƙasar Kamaru an sake rantsar da Paul Biya a matsayin shugaban ƙasa a karo na takwas bayan kotun tsarin mulkin ta tabbatar da nasararsa a zaɓen da aka gudanar. Paul Biya na ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi daɗewa a mulki a nahiyar Afirka. Rasha ta gargaɗi Trump kan batun tura sojoji Najeriya. Gwamnatin Rasha ta yi gargaɗi ga tsohon shugaban Amurka Donald Trump da ya san cewa duk ƙasa tana da ikon cin gashin kanta. Wannan na zuwa ne bayan rahotannin da ke cewa Trump na shirin tura sojojin Amurka Najeriya da sunan kare Kiristoci a yankin yammacin Afirka. Wannan shine bitar manyan labaran mako daga MGR Broadcast. A madadin wanda ya haɗa labaran Gaddafi Isiyaku Muhammad da sauran abokan aiki, ni Fatima Adam Aliyu nake cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast domin labarai masu gaskiya da sautin Hausa. Na barku lafiya.